Sa, ya ake gane mutum yana shaye-shaye, ko wane alamomi za a gani tattare da mai shaye-shaye?
To, alhamdulillah, alamomin da ake ganewa ko ake gani a fara zargi ko kuma a tabbatar da cewa ɗan adam ya fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi suna da yawa. Na farko, misali a ce muna gida da 'yan uwanmu kuma mun san ɗabi'ansu. Misali, mun san wannan mutum ne mai kuzari ko da yaushe kullum in aka ba shi aiki za ka gana ko Musa dai na yi a kan lokaci daidai yadda ya kamata. Kwatsam kawai sai muka ga mutumin ya zama rago, ya zama malalaci, ya zama kusan a kowane lokaci kawai ba abin da yake buƙata banda ya bacci. A ko da yaushe za ka samu bacci yake ko bacci take yi. Lokacin da ba na bacci ba yana bacci ko tana bacci. In an yi da gaske da ƙyar mutum ya iya tashi ma ci abinci, wani da ya ci abincin zai koma. To yawanci irin waɗannan in kuka ga suna irin waɗannan abu, yawanci suna shaye-shaye ne na magunguna da yake sa bacci. Irin kamar cough syrup da ake yi ko maganin tari da wasu suke zuwa suke amfani da shi suke sha, sai abu da yake yana kashe jiki. Da ka ga to yawanci idan kuka ga mutum yana irin yawan wannan abu, sai a ɗan duba sosai. Dubawan da za a yi, yawanci irin waɗannan magunguna ba sa wari, ba kamar giya ba ce bare a ce za a ji warinta, ko ba kamar taba ba ne da a ce za a ji warinta. To sai in an duba, ko a duba mai yiwuwa ɗakinsu da suke kwana, za a iya ganin ko kwalban an yadda shi ko a cikin kwandon shara da suke mai yiwuwa an zo an jefar da kwalban wani abu nan ɗin, ko ƙasan gado haka an jefa. To irin waɗannan abubuwan za a riƙa gani. Idan 'yan mata ne misali, ɗan cikin jakan, ɗan jakan da suke ajiyewa haka, za a iya gane irin wannan abu. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai yanayi da za ka ga wasu matasa suna yi sa kansu a jiki. Misali, a ko da yaushe za ka ga yaro ya saka baƙin tabarau kuma idonsa ba ciwo yake ba, ba komai ba. Inda za ka cire tabarau nan za ka ga idonsa ya kaɗa ya yi jajazir ne. Yana sa tabarau nan ne saboda kada a gane, kada a ga idonsa ya kaɗa ya yi ja. To yawancin ƙwaya da ake amfani da su kuma sukan jawo irin wannan. Suna sa idon mutum ya kaɗa ya yi ja. Akwai mutumin da ka san shi dama kuma yana da tsafta, yana da kula da kansa, yana da kula da jikinsa. Lokaci guda kawai sai ka ga bai cika damuwa ba. Maganar lamari na tsafta ya fara baya damuwa da shi, baya tunani a kansa da sauransu. To waɗannan ma alamu ne na cewa mutum ɗabi'ansa ya fara canzawa, kuma abin da yake canza irin wannan ɗabi'a lokaci guda da aka samu wannan shaye-shaye ne, saboda in ya sha tunaninsa ma baya kan irin waɗannan ababa. So su ba abubuwa ne wanda suke gwada mana alamu na cewa mutum ya fara shaye-shaye. Sannan akwai abin da yake canzawa mutum, shi ƙwaya ita da an sha ta dama inda take fara taɓawa shine ƙwaƙwalwar mutum da kuma central nervous system. Spinal cord ɗin gunda suke fara aiki kenan. To in ya taɓa ƙwaƙwalwanka nan da nan zai canza maka yanayi, wato mood, aka samu swing. Mutumin da an san shi mutum ne mai sauƙin kai, mutum lami lafiya a koda yaushe yake, lokaci guda kawai sai a ga mutumin nan ya zamana ba abin da yake so kamar tashin hankali misali. Dan magana ko sannu ka ce wa mutum za ka ga inda zai amsa maka da faɗa da sauransu. To shi ma wannan alamu ne na cewa mutumin nan fa ya fara ɗan taɓa wasu abubuwa, sai a fara bincika. Sannan akwai yanayi na ƙarya. Ƙarya a gun mutum, abu kai ka san gashi gaske abu a fili yake, amma kana tambayar ka ga ya maka ya lauye ya fara abu, shi ma alamu ne na cewa mutum ya fara ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Yawan rantse-rantse. Haka kawai yanzu ina tambayan ki, "A ina za ki je?" Simple tambaya ne. "A zan tafi gida ne ko wani abu." Ina ce miki ina ki je? "A wallahi zan je gida." Ba wanda ya ce sai ka rantse ko wani abu. Watan saboda a kullum akwai abin da kake yi wanda bai da kyau.
Kuma a zuciyarka ka ɗauka cewa dama ba a yarda da kai ba, sai ka yi wannan rantsuwan kafin a yarda da kai. Duk waɗannan alamu ne na mutum ya fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To sai kuma akwai wanda yake ake lura da shi yau da kullum. Ɓacewan kaya a gida. Kuna zaune lafiya lafiya a gidanku ko a ɗakin ku, kun san komai ku kuka ajiye, ba wani abun da yake ɓata. Yau sai ku ga ɗan wannan abun babu. Tun ana neman sa kamar da wasa, a ce, "Ah, ni fa ko a nan na ajiye kaza." Babu. Gobe wannan babu. Jibi ka ga har ludayi an ɗauke ludayin miya an fita an sai da shi. Gata a ce an ɗauki murfin tukunya. Ai me to yawanci waɗannan halayya ne na cewa an fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a wajen, sai a bincika a fara gane su waye suke yi. So alamomin suna da yawa na yadda za a yi a gane mutum yana shaye-shaye. Sannan kuma ka sa akwai idan mutum ya yi nisa shi kuma da shaye-shayen ba farawa ba, in yi nisa ababa ne wanda suke shafan duk yanayin jikin mutum. Zai shafi ƙwaƙwalwanka, zai shafi huhunka, zai shafi hantanka, zai shafi duk abubuwa da nau'in jikinka. To ƙarshe zai zo ya sa maka rashin lafiya wanda zai fito a fili. Wani nau'in rashin lafiyansa zai zo kamar ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa, mutum ya fara hauka. Ai muna ganin waɗanda suka yi hauka a kan titi. Mafi yawansu hauka ne da suka yi sanadiyan ta'amali da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi. So waɗannan duka alamomi ne wanda suke nuna cewa mutum ya fara shaye-shaye.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.